Wannan shine magana ta gaskiya. In za ka faɗi gaskiya, duk lalacewar rayuwar Kano da yara da suka zama 'yan daba, suka zama marasa mutunci, suke kashe mutane ba gaira ba dalili, wallahi haƙƙin mutum biyu ne. Muna zargin su, mutanen Kano suna zargin su, Kwankwaso da shi da Ganduje. Su suka kawo inda ake zargi, su suka lalata ɗabi'ar 'ya'yan mutane da maganar daba.
To ai zargi bai fiye zama gaskiya.
Eh, ko da bai zama gaskiya ba, wannan kuma ai ka san ita karin magana idan zaka faɗa dole ka faɗa. Ai mu ni komanda ai na san tafiyar gwamnatin Ganduje, ni komanda na san tafiyar gwamnatin Kwankwaso. Ka tuna fa Kwankwaso a lokacin da yake mulki har 'yan tauri itara ana kiɗa a gidan gwamnati da sauransu, kuma har iya akwai 'yan daba a wajen. Kuma in baka mance ba, Kwankwason nan ya ɗaura 'yan daba gindi, amma aha ya ce gashi nan mun rushe waje, sun zo sun sassamu rodika sun sayar sun samu jari. Saboda shi ba ɗan kasuwa bane, bai san darajar kasuwa ba, bai san darajar noma ba. Amma har muna ike yi 'ya'yan mutane talakawa sun zama ɓarayi. Kuma ka duba a filin idi nan ma haka, ɓarawo da mai kaya zai zo kuna rige-rige da shi. Yara suka ringa zuwa da kurkura suna fasa kantunan mutane suna tafiya, ba a ba ma'aikata umarni ba. Saboda wane ne yi wannan? Rabi'u Musa Kwankwaso, domin shi ya faɗa ice in sun yi hawa 10 ma sai mun rusa. Kuma in rusa saboda ina so in mai da mutane talakawa, ina so in mai da mutane almajirai, ina so in mai da 'ya'yan mutane 'yan daba yanda za su ringa bin sa sai abin da ice da su. Kaga wannan ba tarbiyya ce ta kirki ba.
Ko dai ana so a gyara wa mutane sawunsu akan sauɗewar da suka yi na karya doka.
Alhaji ai shi babu wannan ya karya doka irin Rabi'u Musa Kwankwaso a siyasance. Yasa na ce maka babu waɗanda suka gurɓata rayuwar Kano gaba ɗaya ta matasa irin Rabi'u Musa Kwankwaso da shi da Ganduje. Ka faɗi gaskiya. Wannan shine abin da muke fuskanta yanzu.
To amma.